Na rantse da Allah, ka ba naira miliyan 8 sai na tara maka jama'a da tafi ta kawo.
Hukumomin.
Yanzu ka ba miliyan 8 ka gani. Daga nan zuwa isha in ban tara maka wannan jama'a da ko jiya ba je ka taka ba. Ni ka ba miliyan 8 na tara maka wannan jama'a. Ina kake son kai maka su? To saboda haka wannan abu magana wannan mutanen ma kalle su one by one. Ka je ka ɗauko bidiyon waye su. Ka kai identify mutanen, wannan mutanen da aka tara. Waye, ina katin zaɓen su, a wani akwati suke zaɓe. Wannan magana da ka ce mai girma jagora ya yi riga kai ka yi wando, billahi la ilaha illa ba gaskiya ba ne. Jagora ya maka ɗinki, ya maka wanki, ya maka guga, ya sa ma sitaci, an ɗauko riga an baka kasa.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
Gara da aka jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan
A matsayina na majalisar, kowa ya san ni tsawon lokaci tare da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Sanata Kawu Sumaila na fara haɗuwa da shi ta sanadiyar Fa'iza Alfindiki a 2014, shekara 11 da ya wuce. Muna zumunci, muna mutunci, muna girmama juna. Alaƙar mu ta ƙara ƙarfi ta sayan hanyar mai gidansa, Allah ya ji rai, babanmu Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta, Allah ya kai rahama kabarinsa. Malam Abdullahi Sa Rogo da Kawu Sumaila da Alhassan Rum, wannan saƙo ne zuwa gare ku. Ni Mudassir Adamu ba na tafiya ku a siyasa, ba na tare da ku a wannan butulci da tafiya da barin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai abin da yake na gaisawa a matsayin ku na ɗan uwana musulmi, jihar Kano ta haɗa mu, za a yi zumunci, za a gaisa, amma a siyasa nan fa ɗaya. Kawu Sumaila, abin da zan tuna maka shine wannan magana da ka ce mai girma jagora ya yi riga kai ka yi wando, billahi la ilaha illa ba gaskiya ba ne. Jagora ya maka ɗinki, ya maka wanki, ya maka guga, ya sa ma sitaci, an ɗauko riga an baka kasa. Sawa kai kai. Da a ce kai ƙaramin yaro ne ma sa maka ɗin za a yi. Idan kana ganin kai ka da Kabiru Gaya, ya aka yi a 2019 a primary election a APC, Kabiru Gaya da ya jingina da Ganduje ya hana ka takara? Wannan hadarin ka gani da wannan baƙin ruwan sama ya sa ka gudu wurin jagora. Kai ka san a 2023 da ka tsaya a wato ainihin jam'iyyar APC, ba za ma ka zama candidate na election ɗin 2020.
Amma baka ganin a tafiyar da kuka yi a shekarar 2023 dama tafiya ce ta kuna buƙatar sa yana buƙatar ku ba, ya tare muku ɓangaren Kano ta Kudu, sannan ku kuma kun yi
Mutumin da bai iya tsaya ba, ba zai iya sawa kansa takara a jam'iyya mai mulki ba, shine kuma yake magana cewa ya tare wani ta kudu a jam'iyya mai haba. Mutumin da ya kasa cin WAEC, ne maka misali, mutumin da ya kasa yin BSc shine zai iya maka masters? Ba zai yiwu ba. Wanda bai iya digiri, first degree ba, shine zai maka second degree? Ba batu ne, ba batu ne da me ake cewa da farfaganda na siyasa da masoki burtsuwar lokacin. Malam Abdullahi Saro.
Amma kana ganin yadda yake tara jama'a da al'umma, musamman ma a lokacin da yake shiga wa'annan ƙananan hukumomin.
Na rantse da Allah, ka ba naira miliyan 8 sai na tara maka jama'a da tafi ta kawo. Yanzu ka ba miliyan 8 ka gani. Daga nan zuwa isha in ban tara maka wannan jama'a da ko jiya ba je ka taka ba. Ni ka ba miliyan 8 na tara maka wannan jama'a. Ina kake son kai maka su? To saboda haka wannan abu magana wannan mutanen ma kalle su one by one. Ka je ka ɗauko bidiyon waye su. Ka kai identify mutanen, wannan mutanen da aka tara. Waye, ina katin zaɓen su, a wani akwati suke zaɓe. Ni na baka misali da kaina, na fara saka ƙuri'a tun 2007. Tun 2007 babu wanda bai sani ba a inda nake zaɓe. A lokacin na fara kada ƙuri'a ta. 2023 ina this previous election, mu muka san da kansilan Sharaɗa Kura Lasdon, mu muka ɗauki ƙuri'ar municipal, muka ɗauko ta daga Saranta da sojoji da 'yan sanda da civil defense, muka je sai da muka kwana bai bacci ba.
Alhaji, 'yan siyasa ne wannan? Me suka sani a siyasa? Ni na fara siyasa tun 2010. Na san Kawu, Kawu ya sani. Na san ba abin da ni Kawu akwai sanda ya zaunar da mu a Kano Central Hotel. Me ya gaya mana? Ya ce an taɓa bashi admission a Kano Polytechnic. Rashin kuɗin hostel ya sa ba hostel a Kano Polytechnic, ba shi da kuɗin da zai iya kama haya, haka ya kula da karatun ya koma Sumaila da zama. Ya ce shi isa ya zo yanzu yake gina wa ɗan Sumaila hostel. Alhaji Zubairu ba shi ne ba shi fom takara ba, sanda aka ba Kawu Sumaila takara a 2003 a APP, Abdullahi Abbas na shugaban APP a lokacin tun kafin ta zama NPP. A wannan lokaci Alhaji Zubairu Ɗanbatta shi ne ya siya wa Kawu mota guda biyu, ya siya masa fom, wallahi ba shi da kuɗin fom.
Amma duk me ya kawo wannan tonon sililin? Kun riga kun raba jam'iyya.
Ba magana tonin silili ba, sanda Kawu Sumaila ya zama House of Reps member a 2003, a lokacin shekarar shi nawa? He is just 35 years. Shekarar shi 35. Shekarar 35 a lokacin.
Amma baka gani cancanta ce ta kai shi wannan kujerar?
Cancanta. Bilal Azimu, duk wanda ya ci zaɓe a 2003 guguwar Buhari ce. Babu wanda ya tsaya da kafarsa. Guguwar Buhari ce a lokacin kawai ta amfani. Su Gali Umar na Abba suka faɗi. Su Barau a lokacin na House of Reps member na Tarauni. Su wane ne? Guguwar Buhari ce kawai, yu Buhari sai Buhari sai Buhari. Wannan shine sanadiyar kawai ya bi ya zama House of Reps member. Ya zama duk abin da ya zama. Amma ja Kawu ka faɗa kwata. Abin mamaki, Malam Abdullahi Sarogo, ustazu, kaga mutum da gemu. Bilal Azimu na zuwa da Abdullahi Sarogo a falin ni zama da yanke da Abdullahi Sarogo tun kana advisor program Malam Ibrahim Shekarau, na san ka, ka sani, na ɗauke ka matsayin uba, muna daraja ka. Amma Malam Abdullahi ba ka ba yau ya koma, amma a ɗauko ka a baka House of Reps member, ka ce ka ni wallahi abin nan har yau mamaki yake ban ce wannan irin mutane.
Siyasa ce fa.
Siyasa. A da siyasa ai ni ina ganin siyasa ai ya kamata komai ka dinga sa alkhairi a ciki. A ce mutumin da ka shiga mugun yanayi ya ɗauko ka ta sanadiyarsa ka kai inda baka taɓa tunani ba. Akwai wanda sun fi ka kuɗi, sun fi ka gogewa, sun fi ka komai, sun fi ka cancanta, amma duk Allah ya hana su, kai kuma ta sanadiyar wannan a ɗauko ka a baka, kuma ka zo ka juya masa baya. Gaskiya ni ba zan iya wannan abun ba. Kuma duk wanda yake ganin wannan abin daidai ne, wallahi bana tare da shi. Abu na gaba, saboda kuracewar lokaci, ƙaramar hukumar Rano. A ƙaramar hukumar Rano an taɓa mutumin mu Malam Muhammad Naziru. Malam Muhammad Naziru, kira da muke, Ubangiji Allah ya baka ikon cin wannan jarabawa, kuma Allah ya baka ikon gyara kurakuranka. A gaskiya abin da kansiloli suka yi bai mana daɗi ba. Da jima da vice chairman bai mana daɗi ba. Abin da ya faru a kasuwar Rano, wannan abu da ya faru a ranar aka je za a yi modernizing kasuwar, za a sabunta ta, da ma ƙaramar hukumar Rano, shugaban ƙaramar hukumar ya sauko da alkhairi. Ku karɓi wannan canji. Kasuwa ta wannan da aka yi iyaye kaka da kakanni, yanzu zamani ne na modernization. Mu musamman mu na Afirka ba mu karɓi ci gaba. Komai an ban mu a baya. Ya zo zai da man tukun muku da kasuwa, kuna ganin an zalunce ku, kuma har ya ce zai ba da kuɗi miliyan 6 6 za a yi waye, kuna ganin wani abu, ku yi haƙuri. Ai in aka zo gyaran karaya sai an ja zafi, sai an ji zafi. Yace zai muku majalan kasuwar nan, a yi haƙuri a karɓi wannan gyara, alkhairi ne idan aka yi wannan haƙurin. Ya aka yi sanda aka mana karatun boko, ya aka yi sanda aka mana wannan BVN, ya aka yi sanda aka mana national ID card, duk abubuwa ne an kawo mana su, sanda aka a dinga cewa boko ko a wuta mota, sanda duk wani abu da kasa bature ya kawo mana, to sai mun zo mun zagi wannan abu. Daga baya kuma sai kowa zai rungume shi. Mu already haka muke saboda gidanci da jahilci irin namu. Abu na gaba shine wato muke kira ga mai girma jagoran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Allah ɗan majalisar nan da kansilolin nan na ƙaramin da suke ɗan majalisa na wannan kwamiti da suka yi amfani da wannan doka, da kansilolin na ƙaramar hukumar Rano, da shi mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Rano, da Allah a sasanta su, a sulhunta su, domin Allah ya ce
Amma an daɗe ana samun matsaltsalu a cikin tafiyar gwamnati, akan samu kwamishina kaza ya samu yayi badakala kala kaza, kwamishina kaza ya sauɗe daga kan hanyar tsarin ku na Kwankwasiyya. Yanzu kai buƙatar ka shine a manta da wancan laifin sannan a ɗora.
Ba iya Kwankwasiya ba, ba iya Kwankwasiya ba, duk duniya Bature ya ce nobody above mistake.
Amma ai naku yayi yawa.
Babu Babu wanda
Shekara 2 an samu kusan mutane 5.
Babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Shi yasa manzo Allah ma ya ce kullukum khata'una wa khairu khata'una tawwabuna. Annabi ya ce dukan ku masu laifi ne.
Amma mafi alherin masu laifi in sun yi su tuba. Ka ce Allah na tuba na daina.
Kun manta sanda kuka dinga yi wa 'yan APC adawa kenan.
Akwai ganganci, akwai kuskure.
Ku naku menene?
Kuskure ne.
Saboda ba kwa ganin laifin kanku.
A'a, kuskure ne, waye baya kuskure. So kuma wancan ganganci ake. Ganganci ne da almundahana.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Abu na ƙarshe, ƙaramar hukumar Wudil da Garko, memba Honorable Abdulhakim Kamilu Ado Wudil, Allah ya taimake ka akan ayyuka da yawa da kake yi. Muna addu'a Allah ya tallafa maka. Mun ga 'yan Kwankwasiya masu zuciya hasada, muna addu'a Allah ya shirye su da tafi samu wurin malami masu ruƙiya. Ba iya maganin aljanu ake ruƙiya ba, ciwon hasada ma yana buƙatar ruƙiya. A je a ba su addu'o'i da za su dinga yi don Allah ya wanke musu zuciyarsu akan abin da suke wa ɗan baiwa. Yaro mai albarka, yaro mai son mutane, yaro wanda tun da aka yi ƙaramar hukumar Wudil da Garko a dawo wannan demokradiyya ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya wanda ya aiki wanda ya kamata ba irin sa na kawo ci gaba a Wudil da Garko. Kuma a cikin takaici a ce wanda suke gidansa suna zuwa suna sukarsa, muna ganin wannan ba daidai bane ba. Ya kamata uwar jam'iyya na ƙaramar hukuma da ma ta jiha a ja waɗannan yara kunne, a gargaɗe su, a ɗauki mataki a kansu. Ubangiji Allah ya taimaki memba akan wannan aika da yake yi. Ko kwanan nan ya rabar da sama daga kekuna sama kusan 100 ga guragu, ya yi empowerment na babura, ya yi abubuwa da yawa na ci gaba wanda saboda ƙwacewar lokaci ba za mu iya faɗa su bisa lokaci na gaba. Zama assalamu alaikum.